Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai wanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam, suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙanshi ya mishi gafara. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda na fito daga ciki na zo na tattara na waje. Ina cikin gyara gun da aman ya taɓa sai ga Dr. Fu'ad. Tahowa Gani yayi ya ce, "'Yar uwa, ki zo ga likita zai duba ki. Ashe ba ki ji daɗi ba. Ni kuma za a duba? Kai ni lafiya ta lau. Ka ce ya je abinsa. Ni ba ni da matsalar komi." Duk yadda suka so duba ni fur na ƙi, na ce lafiya ta lau. Don haka likitan ya yi tafiyar shi. Abin mamaki ba ya ƙarewa. Ina gab da ƙarasa abin da ya kawo ni na fara wani irin zazzaɓi da dare. Zan kwana ban yi bacci ba sai asuba. Kullum sai na makara. Ga wani shegen yawun da ba na iya haɗiye shi. Idan na yi yunƙurin haɗiye shi, to amai zan ta yi kamar hanjin cikina kamar za su yo waje. Sam ban taɓa duba wani abu yana damuna ba. Kawai na ɗauki haka a matsayin zazzaɓi ne. Yau na tashi da wuri don idar da ƙudurina. Don haka ina gama abin karyawa na buɗe kwalbar gubar na zuba a cikin ruwan kofi ɗin da na san da ita yake fara sha. Duk da na san cikin biyu za a yi ɗaya, ko na mutu ko shi ya mutu. Tabbas hukuncin kisa ne a kaina, amma ba ni da zaɓi, dole ta kai ni ga aikata hakan. Ɗaukar abincin na yi na fito da su, na shirya su kamar kullum, sannan na tsaya ya zo ya zauna. Na sha mamaki da bai ce na fara ci ba. Yana zama tea ɗin ya ɗauka ya sha sannan ya fara cin abinci. Ɗago kaina na yi na ga babu komai a cikin cup ɗin. Kallon agogo na yi na ga lokaci yana tafiya. Janye idanuna na yi daga agogon na maida kan shi. Abin da idanuna ya gani ya sa ni jin wani irin faɗuwar gaba. Ba komai ba ne sai saukar jini daga hancinsa. Inna lillahi na faɗa tare da neman kiran Ganiyu. Wallahi ban taɓa kashe ko ɓera ba. Riƙo hannuna ya yi lokacin kumfa ya fara fitowa daga bakin shi. Dawo da ni ya yi ya ce, wace ce ke? Nawa suka biya ki? Ganiyu na ƙwala mishi kira. Da sauri ya shigo. Ganin halin da yake ciki ya sa shi kiran wasu aka fita da shi, ni kuma ya saka wasu suka kama ni. Zuwa gidan yarin da ke cikin gidan. Kafin ka ce me, maganar ta yaɗu kamar wutar daji. Don haka manyan masarautar suka fara zama a kaina, yayin da suka so a yanke min hukunci. Amir Uzaif da Amir Ammar suka ce a jira a ga tashinsa. Ko da aka kai shi asibitin cikin gaggawa suka amshe shi. Abin ya zo musu da sauƙi don kuwa gubar ba mai ƙarfi ba ne, sun shawo kan matsalar. Ni kuwa tun da aka kai ni muka haɗu da Zakiya nan muka rungume juna tare da murna. Nan na gaya mata labarin kowa sannan na faɗa mata dalilin shigowata gidan. Kuka ta sa min, haka muka yi mai isar mu sannan muka yi shiru. Tun daga ranar na fara mugun ciwo, ba na ci ba na sha. Na yi zuru-zuru da ni, na yi wani mugun lalacewa daga kwanciya sai kwanciya. Sau ɗaya Ganiyu da Azra suka zo, a nan na sa musu kuka su kawo min apple da abarba da kuma lemo. Kallo na Mama Azra ta yi, jikinta ya yi mugun sanyi. Ko da suka fita bayan awa guda sai ga Ganiyu da apple, kamar na cinye da ledar. Haka rayuwata ta koma, ba ni da abinci sai apple. Har tsawon kwana 10 kafin aka zo aka wuce da ni fada. Tun da aka shigar da ni kaina a sunkuye ina sanye da sarƙa a hannu da ƙafa. Sau ɗaya ya kalle ni bai kuma kallo na ba. Magatakarda ya gabatar min da zargina da ake, shiru na yi na ƙi magana. Haka aka sake maimaitawa ban ko ɗaga kaina ba. Abin ya yi masifar ɗaga musu hankali. Don haka Marhum ya ce da zuci ya ce, me ake jira da ita da ba za a yanke mata hukunci ba? Idan ma turo ki aka yi, idan kika mutu, ai magana ya ƙare. Zuciyata ce ta yi min nauyi. Na saci kallon inda yake sannan na maida kaina ƙasa. Miƙewa ya yi ya kalle su tare da cewa, a ɗaga zaman nan da kwana 3, zan yi ‘yar tafiya. Ban san dalilinsa na ƙin sauraron jawabin Amir Marhum ba, kuma haka ya taɓa zuciyar mutane cikin fadar, amma ba su damu da hakan ba. Sun ba abun nan da zuwa kwana 3 kamar yadda ya ce.
Lokacin da aka maida ni, na gaji, ga jirin da ke damuna. Ina shiga ɗakin na kwanta rubda ciki, ina maida ƙwallar da suke son zubo min. Kukan da nake dannewa ne ya ƙwace min sai da na yi soson irin rayuwar da na jefa kaina. Wurgi ya yi da komai da ke falon, a zafafe ya juya ga Ganiyu. Ya cakume kwalar rigar shi ya riƙe shi tare da cewa, wace ce ita? Me yasa take son kashe ni? Ko don abin da ya faru da mu ne ya sa take son ɗaukar fansa? A'a ranka shi daɗe, ba fansa ba ne, to mene ne? Tuba nake, amma ka je ka ji meye ya kawo ta. Dan Safinatu ba ya isa. Zama ya yi cikin damuwa ya ce, me yasa ta addabi rayuwata? Me yasa ta shiga min rayuwa? Ita ce silar sa na aikata kuskure. Dole na san wace ce ita don kuwa. Miƙewa ya yi ya fita tare da Ganiyu. Gidan yari ya nufa. Ko da suka isa kai tsaye ɗakin da nake suka zo. Ina kwance bayan na gama aman abarbar da na sha. Ana ce min ga shi ya zo na miƙe zaune. Zuba min ido ya yi kafin ya juya min baya daga ni sai shi. Wace ce ke? Kai ma waye kai? Na ce mishi haka bayan na gyara zamana. Juyowa ya yi cikin zafin rai ya ga yadda na tsare shi da ido. Cikin zafin rai ya ce, ina tambayar ki kin maida min tambayata. Kai ma baka san kanka ba. Sannan baka taɓa damuwa da ka san kanka ba. Muhammad bin Abdullahi Alhashimiyya, jinin Banu Quraish, jikan sarki na biyu Yasir bin Alhashimi, ɗa ga Nana Asma'u bint Safwan 'yar sarkin Oman. Miƙewa na yi na zub da yawun bakina, yanzun abin yana neman ɗaga min hankali. Da zarar na fara magana zai cika min bakina. Dawowa na yi na zauna bayan na zub da yawu na kalle shi sannan na ce, yanzu abin da ya faru shekarun baya za ka sani. Me yasa suka baka mulki? Ba ka da amsa. Me yasa suka haramta maka shiga fada na tsawon shekaru? Ba ka da amsa. Bari ka ji abin da ya faru da Sarki Yasir kafin mahaifinka. Mafarin labari. Duk wani adalci da ake buƙatar sarki ya yi duk Sarki Yasir ya yi, kuma yana yi. Yana kan kuskure na raba muƙaman shi ga zuri'ar Banu Hashim baki ɗaya. Sannan ya ƙi jan wasu ƙabilu a jikinsa, kasancewa yana da halayyar kishin ƙabilar shi. Sai wani abu guda, Sarki Yasir ya ƙi barin kowa ya yi facaka da dukiyar baitulmali, haka ba ƙaramin ɗaga musu hankali ya ba. Kuma dama Amir Okshi yana can yana fafutukar sai ya ɗare kujerar mulki. Duk da haka duk inda ya je magana ɗaya ce ba shi ba mulki, sai dai ya zamo jigo ga mulki. Kasancewar Dr. Ibrahim shi ne likitan masarautar, don haka Sarki Yasir da shi yake shawara ga duk abin da yake faruwa a gare shi, inda yake faɗa masa abin da ke faruwa. Abin da Dr. Ibrahim ya ce masa shi ne, su ma ƙabilun ka ba su shugabancin ƙabilarsu haka. Haka zai sa su fahimci mulkinka sannan idan da hali idan za ka yi kaso a cikin masarautar a yi da su. Ƙabilu guda biyun sun haɗa Banu Nazir da kuma Banu Hussein, don haka suka amshi tayin abin da ya ba su. Bayan shekara guda da ba shi mulki, Amir Abu Zarrin da shugaban ƙabilar Banu Hussein, Haris bin Hussein tare da wasu manyan attajirai suka shirya mitin a kan ba sa son mulkinsa su shugabannin. Ƙabilun sun ba da goyon baya ne don ya ƙi ba su muƙami a cikin masarautar. Attajirai kuma ya tsawwala musu a kan haraji. 'Yan kasuwa kuma ya sa su sun karyar da kayansu sabida talakawa. Abin bai tsaya nan ba, tunda suka haɗa kai ba su nemi ƙabilar Banu Nazir ba. Ga shi Amir Okshi ba ya ƙasar ya tafi can ƙasar China domin neman mulki. A ranar da zai dawo a wannan ranar jerin shuwagabanni tare da jagorancin Amir Abu Zarrin suka kifar da mulkin Sarki Yasir. Garin ya kare kanshi suka masa kisar gilla. Ana cikin jana'izarsa aka fara fuskantar matsaloli. Lokacin da Amir Okshi ya shigo garin, ya samu an yi ambaliyar ruwa wanda ya kashe ɗimbin al'umma. Don haka abin da ya fara karo da shi kenan, don dama an faɗa mishi ya zo ya kuma bar baya da ƙura. Don haka ya yi maza ya koma kafin abin ya shafi kowa da kowa. Ko da ya zo sun gama, abin ya riga da ya faru, kuma suka ɓoye mishi. Dr. Ibrahim kuma suka saka shi a jirgi don dole ya dawo ƙasar shi. Bayan kifar da Yasir aka kuma sake shiga sabon muhawara. Ƙarshe dai Amir Okshi ya ba wa Abdullahi mai shekaru 23 mulkin Jordan. A lokacin Amir Okshi da kanshi ya nemi Ibrahim ya dawo, sai ya turo Badar.
Ɗago kaina na yi na kalle shi, idanun shi sun yi jajir. Gashin goshinsa sun tashi ruɗu-ruɗu. Murmushi na sannan na miƙe na zub da yawun na dawo inda yake. Na zauna sannan na ce, ka san waye Badar? To shi ɗin mahaifina ne. Cike da mamaki yake kallo na. Kau da kai ne sannan na ci gaba da cewa, kamar yadda suka maida ka haka suka maida Abi ɗinka. Sai da ya shekara 3 suna juya shi kafin ya haɗu da Nana Asma'u. Mahaifiyarka ta zo karatu nan. Ranar da suka gama makaranta suka haɗu da farko ta ƙi faɗa mishi ita wace ce sai da ya ga motar masarautar Oman. Bai kuma bin ta kanta ba, tana komawa ya tura wakilan shi suka je masa. Ita kuma ta ƙi amincewa sai da ya zo da kanshi. Shiryawa ya yi ya tafi har Oman tun daga karɓar da aka masa ya san ya samu karɓuwa. Sun zanta a tsakaninsu sannan ya koma ga iyayen da suka tsayar da magana. Bayan wata 3 da dawowan shi aka yi bikinsu. Tun da Nana ta shigo masarautar ta fahimci sunan Abinka sarki ne a baki. A zahiri kuma Amir Okshi da Abu Zarrin su ne sarakan. Da haka ta shiga faɗi tashi har ta samu damar maida mijinta mai cikakken iko. Ganin abubuwa sun fara faruwa Abbana ya sa mu a jirgi muka dawo Maiduguri. A lokacin shekaruna 4 a duniya. Tun da muka dawo duk bayan wata 6 Abbana yana zuwa. Bayan an haife ka komai ya kuma jagulewa don kuwa sun fara nuna halinsu na ƙin mulkinsa. Don har sun fara masa barazana. Bai fasa abin da ya yi niyya ba. Amir Okshi yana nunawa a gaban shi yana son shi, a bayan idanun shi kuwa shi yake ƙara rura wutar rigimar da yake faruwa. Ranar da za su kashe shi, ya haɗa kayanka da kuma Nana, ya miƙa wa Abbana ya ce, Badar, ga ahalina, don Allah kar ka bari wani ya cin maku. Ya zauna a hannunka, kar ka taɓa barin shi ya dawo. Jin ana dukar ƙofar ya ja su zuwa wani ƙofa ya tura su. Suna barin gidan su ma mutanen na shigowa. Suka same shi a kujerar da ake bala'i a kanta. Murmushi ya sannan ya ce, daga kaina ba za ku kuma kashe wani sarki ba. Ba zan yi fatan jini na ya mulke ku ba. Rufe mishi suka yi da sara har sai da suka ga baya numfashi. Abin da ya ba su mamaki shine ganin murmushi a kan fuskar gawan shi. Suna fitowa suka sami Amir Okshi da sauran manyan fadar, har da Amira Raziya. Murna suka fara. Guru Ra'is ya bayyanar musu cikin shiga na alfarma. Fuskar shi a murtuke ya ce, kun kashe maciji ba ku sare kai ba. Ku yi maza ku dawo da yaron nan. Biyan buƙatar ku yana ga yaron ne. Ku maida shi kan kujerar. Daga haka ya ɓace ɓat. Umarni Amir Okushi ya ba da akan a dawo da yaron. Gudu suke sosai, Abbana yana riƙe da kayan ku. Nana tana ɗauke da kai. Faɗuwa ta yi tare da kai, dawowa da baya Abbana ya yi cikin haki da gajiya ya ce, Uwargijiyata, daure ki tashi mu tsira da rayukanmu. Cire kanta ta yi cikin sarewa tare da fidda tsammani ga rayuwa ta ce, Badar, ku je kawai. Na gode, ka bar ni a nan. Ba zan iya ba, ki daure mu je, zan ɗauki yaron ma. Haka ya ɗauke ka ya kuma ɗauki jakarka ya kuma riƙo hannunta suka fara gudu. Duk da gudun ba wani sosai ba ne, duk ta gaji. Ba su kai ga barin cikin garin ba suka cin musu. Ba su musu komai ba, yaron suka amsa bayan sun wurga mata jakar kuɗin dalar US. Sannan suka mata gargaɗi da kar su kuma ganin ta a ƙasar ko kuma su kashe ta, domin kai ka rayu, ita ta bar ƙasar baki ɗaya. Domin kai ta bar mahaifarta, don ta san matuƙar ta koma ƙasarta za su yi abin da zai zama kamar yaƙi. Miƙewa ya yi yana mai zuba hannun shi cikin aljihun wandon shi, ya kalle ni a sace sannan ya ce, me ya kawo ki? Tausayin Nana da irin son da take min ya sa ni jin zan iya komai don ta yi farin ciki. Duk da ta gargaɗe ni da zuwa nan ɗin. Sunkuyar da kaina na yi tare da fashewa da kuka na ce, na gama aikina, amma na rasa tawa farin cikin. Na rasa abin da zai cire zargi a zuciyar duk wanda zai au. Fita ya yi daga ɗakin, na kuma rushewa da kuka. Sabida son na gyara wa wasu zuciyarsu, ni tawa zuciyar ta lalace. Ta ya zan fahimtar da Anim? Wallahi ya san halin da na jefa kaina ciki, har abada ba zai kuma haɗa hanya da ni ba. Yau kwana 2 kenan tun da ya tafi nake cikin damuwa, ga ciwo kullum ƙara gaba yake. Sam ban taɓa kawo wani abu a raina ba. Kawai na bar hakan a matsayin typhoid. Ranar da aka maida ni fada ina tsaye aka gabatar da laifina. Suka nemi na ce wani abu amma na ƙi magana. Shi ma ya ce wani abu ya ƙi magana. Haka suka maida ni tare da masa ca. Kuma dama sun samu labarin ya je gidan yarin. Don haka marhum Ya faɗa wa Amir Okushi sun tattauna a kan Sultan. Ina zaune ya shigo tare da miƙa min fasfot ɗina. Gyara tsayuwar shi ya sannan ya ce, na samu a cikin kayanki. Sannan na yi miki booking ɗin jirgi wanda zai tashi ƙarfe 11 na rana, ƙarfe 11 na rana zuwa Jakarta na ƙasar Tunis. Sannan ki rubuta min address ɗinki da lambar wayar gidanku. Idan na gama abin da nake zan zo na ga Amina. Jikina na rawar sanyi na rubuta mishi lambar Nana sannan na miƙa mishi. Garin karɓa ya shafi hannuna da sauri ya ɗago kanshi yana kallo na ya ce, ba ki da lafiya ne? Fever ne amma na sha magani. Idan na isa gida zan je Abdul ya duba ni. Tsare ni da ido ya yi sosai sannan ya taɓe baki ya ce, waye Abdul? Ko shi ne za ki aura? Girgiza kaina na yi cikin gajiya na ce ƙanina ne. Fita ya yi daga ɗakin. Kwanciya na yi a gadona wani irin farin ciki na cika min zuciya. Washegari aka maida ni kamar dai yadda aka saba. Na ƙi magana shi ma bai ce komai ba. Idan na fahimta Sultan Ashraf na kare mai laifi bayan kuma shi ya saka doka. Bai kai aya ba Ashraf ya miƙe daga kujerar ya ce duk wani abin da ya shafi na sarauta ya ajiye musu. Sannan ya ce, ni Muhammad Ashraf na ajiye muku muƙaminku. Sannan zan tafi, kar ku taɓa sakankancewa don dole wata rana ku neme ni. Yana gama gaya musu magana ya dawo inda nake ya riƙo hannuna muka fita inda aka ajiye motar shi muka nufa. Ganiyu ya ja motar zuwa airport. Na so mu yi sallama da su amma ban samu halin haka ba. Tun da muka isa na zauna suka yi ta zirga-zirga. Sannan ya dawo da wata jakar takarda. Sannan ya dawo da wata jakar takarda ya miƙa min sannan ya ce min, ki je ki sauya kayanki, kowa kallon ki yake. Miƙewa na yi jiri-jiri ya tafi da ni da sauri ya tare ni na zube a ƙirjin shi. Ajiyar zuciya na sauke ina rungume a jikin shi ya nufi gurin sauya kaya. Shigar da ni ya yi sannan ya fito na saka kayan na fito da ƙyar. Dawowa ya sanya hannuna a kafaɗar shi yana riƙe da ƙuguna muka fito. Da ke ticket VIP ya saya min, muna fitowa ya kai ni can. Zama ya yi kusa da ni yana ce min sannu. Zuba min ido ya ganin yadda nake share ƙwalla. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, da zan tafi Madina ne karɓo takarduna. Amma ganin halin da kike ciki ya sa ni zan bi ki zuwa Najeriya na ga yanayin jikin. Da sauri na katse shi ta hanyar gyara zamana na ce lafiya ta lau. Kawai ciwon jikin dukar da na sha a hannun Samudawanka ne. Kau da kanshi ya sannan ya miƙe ya ce insha Allahu zan zo nan da wata 2. Gyaɗa mishi kaina na yi tare da janye idanuna a kan shi. Yau ce rana ta farko da nake jin ba daɗin rabuwa da wani. Shi ma ban san dalilin shi na ƙin tafiya ba. Zuba min idanu ya yi ya sauke ajiyar zuciya sannan ya fita. Ina zaune can sai ga wata ma'aikaciyar jirgin ta shigo riƙe da wani takarda. Miƙa min ta yi. Na amsa buɗewa na yi zobe ya faɗo tare da wani ƙaramin rubutu aka ce, na san ba zan biya ki abin da kika rasa ba. Ban san me yasa haka ya faru ba amma ina mai ba ki haƙuri da ki yafe min don na zalunce ki na raba ki da ƙimarki na ƴa mace. Ina ƙara ba ki haƙuri idan kin isa ki sumbaci goshin Amina. Ina nan zuwa gare ta. Lumshe idanuna na yi zuciyata na min ciwo ainun ina jin sa'ad da jirgin ya tashi. Bayan tashin mu ya kalli Ganiyu cikin damuwa ya ce, yarinyar can ba ta da lafiya. I ranka shi daɗe gaskiya Safinat ba ta da lafiya. Tana da haƙuri da juriya ne kawai, amma kana kallon ta ka san ba ta da lafiya. Haka suka yi ta tattaunawa har lokacin tashin jirgin Ashraf ya yi. Suka yi sallama da Ganiyu sun rabu cikin jimami. Nigeria, Abuja. Shaƙar iskar ƙasa ta ya sa ni lumshe idanuna. A hankali nake saukowa daga matattakalar jirgin har na iso arrival. Ɗan jakata na ɗauka tare da fita daga cikin gun. Ina fita na samu taxi. Na gaji ga jirin da ke damuna. Sunan unguwarmu na faɗa mishi a gajiye ya ce min, "Madam, 1,500." Gyaɗa kaina na yi na shiga, tsoro da fargaba duk suka cika min zuciya. Tafiyar awa ɗaya ya kai mu yana tsayuwa a ƙofar gidanmu. Kalila tana fitowa za ta raka ƙawayenta da suka zo jajen ɓatana. Yayin da Abdul ya zo zai shiga gidan na fito a hankali. Adda Fina? Wani irin ƙwalla ne ya zubo min. Fitowa da gudu Abdul ya yi lokacin na miƙe tsaye. Ya ƙaraso guna. Faɗawa jikinsa na yi tare da fashewa da kuka. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.